أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الكريم وعلى آله وصحبه وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a a wannan wuri na Jami'atu Hidaya lin Nisa rakami na biyar, barkamu da wuni a nan ƙasar Ghana. Yanzu aka ƙarfe 5 da kusan minti 40 kenan, sauran mu wurin minti 30 haka mu shiga Maghrib, wato Lahadi ta fara.
لا إله إلا الله.
Sauranta wani lokaci kadan ta sallame mu mu shiga atani. To amma da mu da ita wa zai bar duniya farko, Allah kawai ya sani. Muna fatan mu ne Allah ya sa mu cika da imani, in ba mu ba ne ta bar mu, to Allah ya sa mu yi rayuwa da imani, Allah ya kare imani. To farko sai mu yi ma hajiya, mu hada hannu mu ba hajiya haƙuri game da tambayanta da ta yi wani kwanakin baya da ya wuce, cewa ana baki hankuri, ki hankuri, ba wai an yi da gangan an ilga tambayanki ba ne. Saboda akwai malumma, wannan ya kama malam wani ya ba da jawabi, wani kuma na malam wani ko malama wance, to wai ka yakan zuwa haka na shiga ga cewa an bar abin. Wani zuwa kuma harakoki yakan zuwa, don ni dai aka na ce na yi kwana biyu da in zo kan board, na ga kamar yau dai ne Allah ya taimake ni. To da na ji wannan tambaya ce kai na yi kwana biyu bar nema idan karambanin ba da jawabi, ashe na je na tono ya sunan shi magana ne, amma ai muna hankuri. A gaskiya game da wannan hadisi, gaskiya bata tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a kaulin malumma ba ta tabbata daga Annabi ba, domin babu wani abin da Annabi zai kawo da zai fi na Allah, ko da yake Allah ya ce la yantiqu anil hawa. Eh, to amma wannan magana bata inganta ba, cewa ka karanta Allah ya kiyaye kabarin azaban kabari wasu ababa kwana 30 da dare uku da sittin da sauransu duka. Amma ka aje ta addu'a ne, domin ka duba farko yadda addu'an take, wato yabon Allah ne, ana jinjina ma Allah, Allah kuma yana son a jinjina mishi tukun a roke shi abu. Kagan kika karanta alhamdulillahi rabbil alamin, jinjinawa ne, bayan ka gode ma Allah ka jinjina wa Allah. Arrahman arrahim jinjinawa ne, yabo ne zuwa ga Allah, kana jinjina mishi abin da wani bai da shi fashe shi. La ilaha illallah jalilul jabbar, ya ilaha karimu sattar, ya ilaha illallah kaza ahadun fardu samad. Ka kin gani waɗanda duka yabo ne zuwa ga Allah, tukuna a roke shi abin da ake nema. Amma wani karanta su ɗaya ya fi kaza ya fi kaza, gaskiya bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, domin mun yi bincike muka tambayi maluma, an nuna mana cewa ba haka ba ne, bai tabbata ba. Sai sa in ka doke shi addu'a ordinary ba masala, amma har a ce za fifita ta kan wani abin da Allah ya aje shine Qur'ani, to wannan Qur'ani ba ta tabbatar da wannan, bai tabbata ba. Sabin da yake akwai kenan. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana. Wannan shine abin da za mu yi mu bayar akai, wallahu alam. Inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, inda muka yi da Allah ya sa mu na cikin mizani baki ɗaya. Allah ya karɓi addu'a kuma ya taimaka ma manya da malumma maza da mata da ke cikin wannan wuri da mu masu saulara muna tambaya, mu duka Allah biya bukatan kowa, Allah ya sare mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.